Wannan ita ce matar da take rantsuwa da Alƙur'ani ba tare da ta san me zai faru da ita ba. Wannan shine full ɗin bidiyon da Allah ku yi ma 'yan uwa sharing.
Alƙur'anan nan idan ƙarya nake, Allah kakka bari hannayen sauka saman Ƙur'anin nan na Annabi ya ce haka. Annabi ya ce in gaya ma duniya Izala kahirci ce. Wallahi tallahi Izala ba addini bace. Idan ƙarya nake, ba Annabi ne ya ce Izala kahirci bace, Allah ka aiko min da bala'i, Allah ka aiko min da masifa da azaba, ka kunyata ni duniya, ka walakanta ni, ka tozarta ni, ka kaskantar da ni, kowa ya gama da gani na na Annabi ya ce amin. Ba Annabi ya gaya mana Izala kahirci ce, Izala kahirci ce. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, billahi lazi la ilaha illa huwa, Annabi ya ce Izala kahirci ce, kowa ya tuba a daina ta, duniya ta kare, in ji manzan Allah. Sallallahu alaihi. Allah ka sa Qur'ani ya ci ni.
Amin.
Al'umma mata, Annabi yana cewa duk lokacin da na Qur'ani in gaya ma mata, mata masu sa gishirin lalle. Wallahi Annabi ya ce mu tuba mu daina. Wallahi gishirin lalle najasa ce. Duk matar ta sa gishirin lalle, ko ta yi sallah ba ta da sallah, najasa ce, in ji manzan Allah. Idan ƙarya nake akan labarin nan na gishirin lalle, Allah, yadda na ɗau Alƙur'anan nan, in ƙarya nake Allah ka bari sauke Qur'anin nan lahiya. Idan ƙarya nake, Allah ka aiko min da bala'i da masifa da kaskanci da kunyata, to na asirin duniya da kiyama. In ƙarya nake, Allah ka aiko min da bala'i albarkacin manzan Allah. Akwai wani magani da Annabi ya gaya mana, yake ce mana dukkan wanda ya imani Allah zai kare shi da sherin makiya, kuma zai kare shi da sherin bindiga. Idan ƙarya muke, dan wasu na cewa wai neman duniya muke muke kirkiro shi, in ƙarya muke a cikin labarin nan, Allah ka sa Qur'ani ya ci ni, na Annabi ya ce amin. Idan ƙarya muke, ba muna ta yana da izinin manzan Allah bane, Allah ka sa Qur'ani ya ci ni, na Annabi ya ce amin. Idan ƙarya muke, Allah ka sa Qur'anin nan ya ki sauka saman kanga, na Annabi ya ce amin. Idan ƙarya muke, Allah kakka bari Qur'anan ga sauka saman kanga. Allah ka nuna aya, Allah ka nuna aya, nuna mana girma Alƙur'ani, nuna mana gaskiya Alƙur'ani. Idan ƙarya ne a cikin waɗannan labaran da na baya, Allah kakka bari Qur'anin ga ya sauka saman kanga, na Annabi ya ce amin. Ya Allah, wannan labarin kuma da nake badawa, idan har ina ɗauke da gaskiya babu ƙarya, Allah ka ƙara mana lafiya, ka ɗebe min tsoro, ka ɗebe min tsullumi, ka ɗebe min shakku. Allah ka bani iko in kai saƙon Annabi ko gaban wane ne, na Annabi ya ce amin. Idan labarin nan gaskiya ne babu ƙarya a cikin shi, ya Allah ka ɗebe min tsoro, ka ɗebe min shakku, ka ɗebe min zulumi. Allah ka ban dama in kai saƙon Annabi ko gaban wane ne, albarkacin Alƙur'anin nan, na Annabi ya ce amin. Al'umma Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam.
Kun yarda da Allah?
Mun yarda.
Kun yarda da Annabi?
Mun yarda da Annabi.
Kun yarda da Qur'anin da Allah ya ba Annabi Muhammadu?
Mun yarda.
Kun ga wannan Qur'anin na ƙasa dai ba nawa bane. Abin da yasa haka, Annabi ya ce duk garin da na shiga a shi Qur'anin masu gari. Saboda idan muka yi da na muka yi ta, Annabi ya ce akwai su shaidanun malamai za su ce Qur'anin bai cika ba. To yanzu idan namu ba cikakke bane, ai kun san dai akwai cikakke. Ta al'umma Annabi Muhammadu.
Sallallahu
Wannan aiki yana hannun Allah. Gaskiya duniya da lahira, Annabi ya ce mana tana cikin Alkur'ani. Wannan labaran da na ba guda uku, haihuwa Annabi Isa, Izala, taki, gishirin lalle da muke sawa. Duk wa'annan labarin daga cikin uku, Allah in ina ƙarya a cikin su, Allah kakka raga mani. Allah idan ina ƙarya, Allah ka tona min asiri. Idan ina ƙarya, Allah ka kunyata ni. Idan ina ƙarya, Allah ka tozarta da ni, ka bayyana ni, kowa ya gama da gani na Annabi ya ce amin. Al'umma Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam.
Ina sauke Qur'anin ga lahiya na zama memi. Idan na gaza fa? To Allah raba mana ƙarya da gaskiya ya Allah. Allah raba mana ƙarya da gaskiya. Raba mana ƙarya da gaskiya ya Allah. Raba mana ƙarya da gaskiya. Allah ka raba mana ƙarya da gaskiya. Allah na tabbata, na tabbata ba a taɓa annabinka a haɗa da Qur'ani kuma a kwashe lahiya. Na tabbata Allah baya yiwuwa wannan. Allah an ƙarya nake ka nuna aya. Idan kuma ina ɗauke da gaskiya, Allah ka nuna. Nuna mana gaskiya Alƙur'ani. Nuna mana girma Alƙur'ani. Nuna mana gaskiya annabinka Muhammadu. Al'umma Annabi Muhammadu. Ina so a yi kabbara zan sauke wannan Alƙur'ani. Allah ya banmu da manzon Allah. Da aiki Allah ya miki albarka. Allah.